Bahagon Layi kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baba Lolo, ka san tsirara? To gana tafi tsirara akan na sake shiga gidanka domin annoba da take ciki. Mataka kuwa kada Allah ya ƙara haɗa fuska ta da tata ko a hanya ne, domin na ga bala'i da masifa a tare da ita yau. Ha kurum daga zuwa taimako ta haɗa min ni da jinyar cibiya. Wallahi Allah ya isa ban yafe mata ba, yar banza mai haƙora irin na karya. Yana gama magana ya saita hanya ya gaba zugudun zugudun kamar zai kifa. Da ya gama malin ɗinsa na haɗe shi ma ya tsayawa ya cire ta ya soke a hammatarsa, sannan ya gaba yana ta masifa yana jan Allah ya isa. Dan ji yake kamar cibiyarsa ta tashi daga aiki. Har ya kule Baba Lolo na tsaye yana kallon shi, sai da ya daina ganin shi sannan ya kwashe da dariya. Har da riƙe ciki, yayi dariya mai isasshe har da hawayen mugunta. Sannan ya ji a zuciyarsa ya fara fargabar shiga gidan shi kaɗai saboda tsoro. Ya fi rabin awa a tsaye yana tare rabin shiga. Gari ya tsiddare ya yi nisa, kowa ya nemi makwanci, amma shi yana tsaye ya rasa madafar makamawa. Tilas haka ya daure ya shahadar ƙuda ya fara sanda ya shiga dan ba zai iya kwana a waje ba. Daga labulen falon ya sai ya hange ta daga gefe tana tashar garbaci har da mai share. Ya ajiyar zuciya a hankali yana godewa Allah. A hankali ya fara sanda zai tsallake ta ya wuce ɗaki. Bai kula ba saboda babu haske sosai. Kafarsa ta dunguri ta kafar. A tare suka razana. Kiris ya rage Baba Lolo ya saki fitsari a wandonsa tsabar tsoro da ya ji. Ita kam Habiba kunshe dariya ta domin tun bayan fitan Malam Arabi da ya cilli da ita take dariya, sai da ta ji motsin shigowar Baba Lolo sannan ta fara baccin ƙarya da munshari. Kamar irin wadda bata san abin da ya faru ɗin nan ba, ta fara mutsaka idanu da hamma ƙarya. Sannan ta juya ta kalli bokitin gasarta da ya bare a gefe. Sannan ta waiwaya ta dubi Baba Lolo da ke tsaye na zara idanu. Saura kaɗan ta saki dariya amma ta gintse. Ta yi miƙa tana kallon Baba Lolo ta ce, "Me ya same ni ne na ji jikina da bakina na min ciwo ga kuma ƙullina ya bare?" Baba Lolo ya fara yin ina jikinsa na mazari. "Dama faɗuwa kika yi shine kika barar da gasar kuma kika bige bakinki." Ya faɗa yana kallon leɓenta na ƙasa da ya zama sharɓeɓe kamar ganda saboda bulalar da ya sha. Ta miƙe tsaye tana banƙarewa don duk jikinta ciwo yake mata saboda buge-bugen da ta yi. Baba Lolo ya ɗan matsa don har lokacin a tsorace yake sosai. Ta kalle shi tana ƙunshe dariya ta ce, "To taimaka ka gyara min, ka gyara gurin nan da ya ɓaci, zan je na kwanta saboda jikina ciwo yake min. Ƙila faɗuwar da ne ya sa haka. Idan na yi bacci ƙila na samu sauƙin ciwon da nake ji." Da sauri ya amsa da, To je ki kwanta abinki kawai, zan gyara gurin. Idan ka kammala abincinka yana kicin sai ka ɗauka." Ta faɗa tana shigewa ɗaki. Tana shigewa sauke ajiyar zuciya sannan ya fara gyara wajen da ya ɓaci. Ya kawar da bulalar da Malam Arabi ya gudu ya barta a wurin. Ko abincin kasa ciye ya ɗora alwala ya sallah ya addu'o'i sannan ya bi lafiyar ledar da ke shimfiɗe a falon ya kwanta. Don ba zai iya zuwa kusa da Habiba ba. Ya kwanta ba yana tunani a ransa haka har bacci ya nasarar kwashe shi. To ita kan Habiba tunda ta kwanta a gado take dariya, ta san yadda Baba Lolo yake ya tsorata sosai. Ba zai sake mata magana kishiya ba. Malam Arabi kam ta tsine masa ya fi son shaurin masaƙi domin ya ɗanɗana mata azabar da ta jima bata ji irin ta ba. Ji take kamar harshen ta da leɓenta za su zazzago. Dai da dai ta yi masa abin da gobe idan an masa ta yin zuwa ruƙiya sai ya zunduma a guje saboda bikin da ta assasa masa a bisa cibiyarsa. Da wannan tunanen-tunanen bacci ya awon gaba da ita. Wannan kenan. To a shagari a gidan Zarawa aka baje domin ranar dutunta ne. A gidanta za a yi ne ana wa shagare walle. Suna baje a falon da su su uku suna shan rake, Zarawa da Shafa'atu sai kuma Harira da take ba su labarin zuwan maman Samiha gun Sunusi daga shirin da ta bayar. Suna ta dariya har Zarawa ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗauko wani turare na tsugunnu da miski ta miƙa wa Harira. Ta karɓa tana ajiye raken hannunta sannan ta ce, "Wannan fa na menene Zara'u?" Zara'u ta zauna ta kalle ta ta ce, "Harira, shawarar da zan baki ki dinga gyara jikinki. Kin san Allah tunda aka fara da haka wata rana zaki nemi masu zuwa kitso ma ki rasa. Kuma dai kin san ba ƙaramin rufin asiri ke samu a cikin sana'ar ba. Wannan turaren 1000 kenan. Ki daure ki saya ki dinga turara ƙasan ki kina shafa miskin. Ina tabbatar miki duk wani wari da ɗoyi da kike yi zaki daina. Wajen zai dinga ƙamshi, ko fitsari kika yi sai yayi ƙamshi. Ko ba dan masu zuwa kitso ba kya gyara ko dan mijin ke ji daɗi. Ke ko dan ki ji daɗin jikinki ma ai kya gyara Harira." Da ƙyar Harira ta amince za ta saya. Sai da Safara'u ta saka baki tukunna. Zara'u tana ta cusa masa aƙidar amfani da magungunan mata na mallaka da na jin daɗi domin a wannan ɓangaren ta yi zarra. Shi yasa Kasimu yake ji da ita kuma ba ta taɓa ɓata masa rai, biyayya take masa kamar ta kwanta ya taka ta. Ta wannan ɓangaren kam ta fi sa Harira wayo saboda ba ta raina mijinta ba kuma ta iya siyasa. Suna nan zaune sai ga Habiba ta shigo kamar an jeho ta. Duk suka bi ta da kallo hankalinsa a tashi gane da leɓenta ya zama lafcece yayi tsawo yana reto kamar sun haɗa baki wajen tambayar ta. "Habiba, haɗari kika yi ne?" Ta zauna tana girgiza kai, leɓen na rawa saboda Suntumar da ya mata sosai ta yi muni kamar wata horuwa. Cikin takaici ta ce, "Ina fa haɗari, wannan dukan Malam Arabu ne kawai." "Wani Malam Arabu kuma? Ke ko wani laifin kika masa tashi ɗaya ya sauya miki halitta haka? Habiba, kin duba madibi ki yanda kika buga bakinki, ki ga yanda bakinki ya zama kuwa? Sai ka ce ganda da ta ji da huwa a cikin tukunya." In ji Harira ta ambata tana kallon bakin Habiba da yake ƙyalli saboda basalan da ta lafta masa. Shafa'atu ta karɓi magana da cewa, "Lura dai Harira, ai wannan bakin ya fi kama da ragararar da aka gama dafa ta aka baje ta a faranti. Gaskiya Habiba, duk wanda ya miki wannan abin ya miki ƙarshen cuta. Ni fa ba dan na san ki sosai ba, da wuya ma na shaida fuskar ki wai. Wai sunan wani gari wai shi Kumbotso." Suka ƙyalƙyale da dariya. Habiba ta harare su ta ce, "To marasa mutunci, idan kun gama yanka ta sai ku tsaya na baku labarin abin da ya faru." Nan ta shiga basu labarin komai da komai da ya faru a daren jiya. Subhanallahi, dariya mai suna dariya da ranar sun sha ta hadda birgima. Shaƙiyanci iri-iri, Zahra'u hadda cewa idan Kasimu ya dawo za ta sa ya sayo lemo da ayaba su je domin duba cibiyar Malam Arabi. Da sun dubi leɓen Habiba kuma sai su sake sheƙewa da dariya. Shafa'atu ta saita wayarta ta ɗauki bakin Habiba a hoto ya za ta sanya a status ɗinta. Haka suka addaba Habiba da tsokana kala-kala. A ranar ma Saratu bata fito ba saboda gargaɗin da Salisu ya mata ya gindaya mata. Tilas ta haƙura saboda bata manta da muguntar da ya mata a muƙamuƙinta ba. Wannan kenan. Tana tsaye a sauran gidanta, daga ita sai zani da ƙaramar riga, duk ƙirjinta a waje, babu ɗan kwali a kanta. Ta ɗan sakayo ƙofar ta zuro kanta tana leƙen waje da wasu masu wucewa. Daga gefen layin nasu wasu yara ne suke ta wasanni suna buga bol. Tana ta kallon suna koye kokayen tana musu dariya. Duk da Salisu ya hana ta fita ta shiga cikin ƙawayenta, hakan ma yana ɗebe mata kewa. Can yaro ɗaya har ɗayan ya ƙara ya haɗe ɗayan da ƙafarsa garin buga bol har ya tuntsira ya fasa baki, nan yaron fa ya fara kuka. Ta tuntsire da dariya ganin jini a bakin yaron yana fita tana faɗin, "Allah ya ƙara shegu, kun baro layin kun zo kun addabe mu da bol a nan layin namu." Ɗayan yaron ya kama dariya ganin ya fasa masa baki. A fusace wancan ya miƙe ya ɗauki wani ranƙwalelen dutse yana kuka ya saita yaron da ya ture shi ya cilla masa dutsen da nufin jifan shi. Da sauran yaron ya falla da gudu ya kauce. Cikin ikon Allah dutsen bai sauka a ko'ina ba sai a goshin Saratu da ke leƙe. Ji kake dam. Bala'in da ya ratsa kan Saratu ba shi da misali. Har ga Allah ta zaci rodi aka maka mata saboda tsananin yadda jifan dutsen ya ratsa ta. A razana ta saki ƙofar sauran ta cikin gida da gudu tana ihun azaba. Jini ce ya wanke mata fuska saboda yadda goshinta ya fashe. Tashi ɗaya kuma ya kumbura sintim kamar an dasa mulmulan lemon zaƙi a wajen. Haka ta dinga safa da marwa a tsakar gida tana kuka. Tana tallafa da goshinta, jin yana shirin zazzagowa ya faɗo ƙasa. Don hawan zullo yake ganin jini yana sharara da gudu, tana famfo ta tara fuskar ta tana wankewa. Da ƙyar jinin ya tsaya ya daina zuba, amma hawaye bai daina sharara a idanuwanta ba. Dan zafin da take ji kamar wadda ake dafa ƙwaƙwalwarta, ake dafa ƙwaƙwalwar kan nata a kurfoti. Haka ta tallafa ta shiga falon ta ware fanka ta kwanta shame shame ta shanye katon goshinta domin ya sha iska. To har yamma da Salisu ya dawo gida, Saratu na fama da raɗaɗin goshi da ciwon kai. Haka ta ta ɓoye ɓoye don kar ya gani, amma sai da idanuwan suka gane masa. Ya zuba mata idanu yana tambayar ta, "Me ya samu goshinki haka yayi tulu-tulu ya tsini?" Ta fara inda inda har ta samu amsar da za ta bashi dai. "Daman faɗuwa ne a banɗaki, santsin sabulu ne ya kwashe da zan yi wanka, shine na buge goshina da bango." Ya kasake yana kallon ta, zuciyarsa bata amince da abin da ta ce ba, saboda ya san ta muguwar maƙaryaciya ce. Amma duk da hakan sai ya share ya bi ta a yadda ta faɗa ɗin, ya mata sannu. Magariba tana iya ɗaura alwala ya fice masallaci, bai dawo ba sai da ya sallaci isha'i sannan. Yana shigowa tarar da Saratu tana zagaya a tsakar gida, goshinta ya addabe ta da ciwo kamar ta yi hauka. Sai ƙara hawa yake yana kumbura kamar wadda aka zuba wa yeast. Ga hawaye na sharara a idanuwanta. Kawai sai ya ji tausayinta duk da iskancin da take masa. Tsakanin miji da mata sai Allah. Ya kalle ta sosai ya ce, "Wai goshin har yanzu bai sace ba ne?" Ta gyaɗa kai, hawaye na ƙara zuba. Da ƙyar magana. Da ƙyar ta masa magana. Ƙara kumbura ma fa yake yi. Ni dai don Allah ka taimake ni, ka taƙaita min wahalar nan. Ni dai Allah ya taƙaita min wahalar kan na zama mai kawuna biyu. Ya ɗan murmushi sannan ya ce, "Ɗauko mayafinki mu je gun Ɗahiru mai kemis, ko akwai maganin da zai taimaka ya baki don goshin naki ya samu ya sace kuma ya rage zugin da yake." Da hanzari ta shige ɗaki ta yayi mo hijabi ta saka suka fito. Salisu ya kulle gidan suka fice daga layin zuwa bakin titin unguwar. Da yake Salisu yana da jiki kuma yana da sauri, sai ya shige gabanta ya barta a baya. Duk taku ɗaya idan za ta sai mazaunanta sun juya. Saratu duk da ciwon da take ji hakan bai hana ta tuntsura dariya ba. Ganin sai sukutur sukutur mazaunansa suke yi.
Nan da nan ta fara waƙa da 'yar ƙaramar muryarta tana faɗin 60, 70, 150. Salisu ya ji kamar magana take yi, ya sa shi ya juya ya ce, "Magana kike yi ne?" Ta ƙunshe dariyarta ta ce, "Eh, cewa ne dama a gaba ka sanya ni na koma ka koma baya. Wallahi kaya min ɗirme mai a gaba, ko hango ni ba a yi." Ya zabga tsaki ya juya ya ci gaba da tafiyar shi domin ya zaton wata magana ce mai muhimmanci. Ashe iskancin da ta saba ne, tana fama da goshi amma bata bar shaƙiyanci ba. Saratu ta ƙunshe baki tana dariya har da masa gwalo. Suna isa shagon Ɗahiru ba su samu jama'a ba sai shi kaɗai. Bayan sun gaisa, Salisu ya masa bayani, sai ya buƙaci Saratu ta matso ya duba goshin. Ta matsa kusa da shi ya bata kujera ta zauna, yayin da Salisu ya zauna a wani benci da ke gefe. Ɗahiru ya ɗauko wata torchlight mai haske ya haske goshin Saratun da shi. Rantsa idanu saboda hasken fitilar. Ba zato ba tsammani Saratu ta ji Ɗahiru ya kai hannun ya latsa goshin da ɗan ƙarfi. Wani shahararren ihu ta saki tare da buɗe idanuwan ta miƙe a gigice saboda zafin da ya ziyarci kwakwalwar kanta. Bata wata wata ba ta fidda hannu ta zabga wa Ɗahiru wani bahagon mari har sai da hular kansa ta faɗi gefe guda. Shi kuma ya tuntsira ƙasa. Hajijiya na ɗibar shi sakamakon marin da ya ratsa kundukukinsa. Salisu ya miƙe a firgice yana dafe kunci kamar shi Saratu ta mara. Cikin tsananin tashin hankali dubi Saratu da ke mai da numfashi ya ce, "Saratu, baki da hankali ne? Kin san abin da kika yi kuwa? Ko kin sha kayan maye ne?" Ta amsa a zafafe, "Eh, burkutu na sha wadda ka sha ka rage mini a matsayin karin kumallon safe. Banda shi mugu ne azalimi, ta ga ina fama da goshi zai ƙarasa burma min shi. Ashe ba ƙarya ba ne ba da ake cewa likitoci azzalumai ne. To idan yayi wa wasu mugunta ya kwana lafiya, ni yayi kaɗan na ƙyale shi. Wallahi daddalla masa mari zan yi. In sace masa ƙaton kumatunsa mai kama da naka." Haushi da takaici ya kama Salisu ya nufo ta kamar zai dake ta. Wai me yasa komai aka haɗa da jaki sai ya ci kara ne? Ya tambaye kansa babu amsa. Da sauri Ɗahiru ya miƙe jikinsa a sanye saboda marin ya shige shi ba kaɗan ba. Dan shi a zaton shi ma ya makance dan tsinin ɗan yatsanta sai da ya taɓa idonsa. Amma da yake mutum ne mai yawan haƙuri sai ya fara bawa Salisu haƙuri. Ya ɗora laifin a kansa a matsayin hannunsa ne ya kubce har ya danna mata goshin da ƙarfi bai sani ba. Tilas Salisu ya koma ya zauna yana ta numfarfashi. Ba ƙaramin ɓata masa rai Saratu ta yi ba, ji yake kamar ya sake mata gittar da ya mata ranar da ta ambato mahaifiyarsa, in ya so ya baje ta a kemis ɗin kowa ya huta. Shi dai Ɗahiru dole ya haƙura da taɓa goshin Saratu, kawai ya haɗa mata magani na sha da na shafa, sannan ya juya ya dubi Salisu ya ce, "A bayanin ka da kuka zo ka ce mini faɗuwa ta a banɗaki ko? To gaskiya abin da na gani wannan goshin nata ba faɗuwa bace ba. Marmara ce ta kawo mata ziyara. Da alamun wani muƙeƙen dutse ne ya sauka a goshin nata." Hankalin Saratu ya tashi jin maganar Ɗahiru, haka kawai zai tona mata asiri. Shi yasa ta bugi ledar maganinta ta zabga tsaki ta kalli Salisu ta ce masa, "Idan ka gama sauraron ƙaryar da yake shirga maka ka biyo ni, ni dai na yi gaba." Ta fice daga shagon ta tafiyar ta, sai da ta je ƙofar gidan ta gan shi a kulle, sannan ta tuna ashe makullin na hannun Salisu. Tilas ta tsaya tana tsaki. Kusan minti 10 sannan ya ƙaraso, kallon banza ya mata ya sa makullin ya buɗe gidan. Ita kam ƙeya ta juya masa. Tana ganin ya shiga ta bi shi a baya tana yi wa ƙeyarsa gwalo. Da suka shiga gida sosai ya dinga mata faɗa akan marin da ta yi wa Ɗahiru mai kemis. Sannan ya fara tuhumarta akan ya aka yi aka jefe ta da dutse a goshi. Amma Saratu ta gaddame akan Ɗahiru ƙarya yake, kawai faɗuwa ta. Tilas ba dan ya yarda bai ƙyale ta ya shiga sabgar gabansa. Wannan kenan. Sati ɗaya bayan haka leɓen Habiba da goshin Saratu duk sun warke. Haka nan babu abin da ya sauya a halayyarsu ta tumasanci da akuyanci. Sun ƙi su yi hankali su gane hanyar daidai. Zahra'u ce ma mai ta ɗan fisa hankali domin ko ranar dutunta da zarar yamma ta take korar su gidajensu saboda ba ta son ɓata wa Kasim rai ko kaɗan. Ta yarda su yi shargallan su amma bata amince a shiga haƙƙin mijinta ba. Ranar da ta kasance Lahadi suna zaune gaba ɗayansu a gidan Shafa'atu. Har da Saratu da ta sami fitowa saboda Salisu baya nan ya tafi ɗaurin auren wani abokinsa a Katsina. Hira suke sha suna gulman yadda suka ga ana shigowa da kaya na garari da za a jera wa amaryar da za ta tare a ɗayan gida. A labarin da suka samu mijin ne bai karasa ginin shi ba, shi kuma mahaifin amarya yana so ya haɗa bikinta da yayarta. Shi ne dalilin da mijin ya zo ya kama haya su zauna wani ɗan lokaci kafin ya kammala nasa ginin. Da ganin kayan da ake shigowa da su jere sun san yarinyar yar gata ce, kuma an ce mijin yana da abin hannunsa sosai, da alamu za su dinga sharɓar roman demokradiyya kenan, musamman idan suka yi nasarar janyo ta cikin su. Harira ce ta shiga kicin ɗin Safara'u da niyyar ɗora musu girki. Garin taɓe taɓenta ta hango baƙar leda da kifi a cikinta. Ta kwala wa Shafa kira tana cewa, "Au Shafa, wasa tare ci banban kenan?"
Da ban shigo kicin ɗin nan ba, da ba za mu san kina da kifi balle ki ba mu rabon mu ko? To Allah ya tona asirin ki. Shafa'at ta taso tana ƙoƙarin fusge leda ta ce, "Rufa min asiri Harira, wannan kifin da kika gani Kamilu ne ya siyo wai in yi wa Gwaggo Zulai farfesu da daddare. Za mu je mu duba ta, bata ji daɗi ba. Don haka ba nan ba nawa ba ne ba, na uwar masu gida ne." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.